أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 67 kenan za mu gabatar insha Allah a karatun Sharhu Sunna, littafin al'imam al-Hassan bin Ali al-Barbahari, wanda ya rasu a Baghdad a hijira ta 329, Allah maɗaukake masa rahama. Za mu karanta matsala ta 94 kaɗai. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da gobe. Sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da gobe. قال المؤلف رحمه الله, malamin ya ce: والإيمان بأن الله تعالى, kuma wajibi ne ka yi imani, wajibi ne ka gaskanta cewa Allah Maɗaukaki a tula'a nabiyahu, ya tsinkayar da annabinsa, alama ya kunu fi ummatihi, akan duk abin da zai kasance game da al'ummarsa, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Wajibi ne kai musulmi ka gaskanta haka. Wannan ita ce matsala ta 94, ga ta gajeruwa, amma hakika tana buƙatar bayani kashi uku, bayanai masu tsayi. Abinda malamin nan ya ce, wajibi ne ka gaskanta. Idan aka ce imani, ana nufin at-tasdiqu. Wajibi ne a matsayinka na musulmi ka gaskanta cewa Allah Maɗaukaki ya tsinkayar da Annabi Muhammad. Allah Maɗaukaki ya sanar da Annabi alama ya kunu, abubuwan da za su kasance, fi ummatihi, waɗanda suka shafi al'ummarsa. Idan aka ce al'ummarsa, ana nufin mu kenan mabiyansa. Abubuwan da za su auku gare mu, duk abin da zai auku ga al'ummar Annabi Muhammad, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi ila yaumil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Wato wannan yana buƙatar bayanai kashi uku. Bayani na farko shine dalilansa, domin ya rubuta littafin ne kawai yana bayanin matsaloli na aƙida ba tare da ya kawo hujja ba. To abin da muke shine ƙara faɗaɗa bayaninsa ta tabbatar da hujjojinsa akan maganganu da ya yi, domin wannan magana gaskiya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abubuwan da za su auku ga musulmai mabiyansa, kuma ba wai waɗanda suka yi zamani da shi kaɗai ba. Ka ji abin da mutumin ya faɗa, ila yaumil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. To abu na farko shine meye dalilansa? Za mu karanta hujjoji da aka samu kamar guda biyar. Hujja ta farko, akwai hadisin Abu Zaidin, sunansa Amr bin Akhtab al-Ansari, sahabin manzon Allah. Amr bin Akhtab al-Ansari ya ce: salla bina Rasulullahi al-fajr, Akwai wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallar asuba. Ana kiran sallar asuba da sunan salatul fajiri. Bayan an gama sallar asubahi, sa'adal mimbara, sai manzon Allah ya hau mimbari. Fa khatabana, ya dinga mana huduba, hatta hadarat adh-dhuhr, sai da lokacin sallar azhar yayi. Tun daga sallar asubahi manzon Allah yake karantar da sahabbai, yana musu huduba har zuwa lokacin azhar. Amr bin Akhtab ya ce fa nazala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga mimbari. Fa salla, aka yi sallar azhar. Thumma sa'ida mimbara, sai ya sake hawa mimbari. Fa khatabana, yayi mana huduba, hatta hadara al-asr, har sai da lokacin sallar la'asar yayi. Thumma nazala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Fa salla, yayi sallar la'asar. Thumma sa'ida al-minbara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake hawa mimbari. Fa khatabana, yayi ta mana huduba, hatta garabati shamsu, sai da rana ta buya. Amr bin Akhtab ya ce wannan huduba da Annabi ya yi tsawon yini tun daga sallar asubahi har zuwa ɓuyar rana, fa akhbarana bima kana, ya ba mu labarin abin da ya auku a baya, wa bima huwa ka'inun, da abin da zai auku nan gaba. Fa a'lamuna ahfazuna. Saboda haka sahabbai sun sani. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Fitan wa Ashrati Sa'a, babi musamman al-Imam Muslim yayi ma wannan hadisin, babu ikhbarun nabiyyi bima yakunu ila qiyamis sa'ati. Annabi ya ba da labarin abin da zai auku har zuwa tsayuwar sa'ar ƙarshe na duniya. Sunan babin kenan. Sai kawo hadisin Amr bin Akhtab, shine hadisi na 2892. Hadisin yana al-Musnad, yana mujallar na 5, shafi na 341. A riwaya ta al-Imam Ahmad, Amr bin Akhtab ya ce fa haddasana, maimakon fa akhbarana, fa haddasana bima kana wa ma huwa ka'inun. Manzon Allah ya ba mu labarin abin da ya auku da kuma abin da zai auku har zuwa wato sa'ar ƙarshe, shine har zuwa ƙarshen duniya. Wannan hadisi babu shakka hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah. To idan da za a ce hadisin kadai aka tsaya, al-Imamul Barbahari da ya yi wannan magana ya samu hujja ta hadisin manzon Allah. Ya ce wajibi ne kai ma musulmi ka gaskanta maganar manzon Allah. Allah ya sanar da Annabi abin da zai auku har zuwa ƙarshen duniya, har zuwa tsayuwar kiyama. Ga sahabin manzon Allah ya ba da labari. Tunda aka samu hadisi ingantacce daga manzon Allah, wanda ya zama dole mu gaskanta. To kuma ba ma shi kaɗai ba ne. Mutum na biyu shine Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Shi Sayyiduna Umar hadisinsa yana Sahihul Bukhari ta'aliqan, yana Kitabu Bad'il Khalqi, babu ma ja'a fi qaulillahi ta'ala wa huwa allazi yabda'ul khalqa, inda al-Imam al-Bukhari yake fassara wannan aya, shine hadisi na 5699 a Sahihul Bukhari. Sayyiduna Umar ya ce qama fina Rasulullah, manzon Allah ya taɓa miƙewa a cikinmu makaman, wata tsayuwa da ya yi, fa akhbarana, ya ba mu labari, an bad'il khalqi, tun daga farkon halittar Allah. So kaga maganar ma hadisin Amr bin Akhtab hadisi ne wanda bai ma zo da bayani kamar na Sayyidina Umar ba. Shi Sayyidina Umar ya ce manzon Allah da ya tashi ya ba mu labari tun daga farkon halitta. Sai Sayyidina Umar ya ce hatta da khala ahlul jannati manazilahu. Tun daga farkon halitta manzon Allah ya karantar da sahabbai al'amarin halittar Allah. Manzon Allah bai bari ba har sai da ya kai ga bayanin shigan 'yan aljanna gidajensu, wa ahlun nari manazilahum, sai da manzon Allah ya bayyana shigan 'yan wuta gidajensu. Sai da Umar sai ya ce hafiza zalika man hafizahu, wanda ya kiyaye ya kiyaye. Wato akwai sahabbai da sun riƙe wannan abin da Annabi ya bayyana. Wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya manta kuma ya manta, inji Sayyidina Umar. To idan ka dubi waɗannan hadisai guda biyu, Wannan hadisi gashi a Sahihu Muslim, wannan yana Sahih Bukhari. Hadisai ne da suka inganta daga manzon Allah. Hadisin Sayyidina Umar yana nuna cewar tun daga farkon halitta, shi ma Amr bin Akhtab ya ce fa akhbarana bima kana, kaga sai ya tabbatar da abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Manzon Allah ya ba mu labarin abin da ya auku. Idan an ce abin da ya auku, abin da ya riga ya wuce a farkon duniya. Amma hadisin Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari an badi'il khalqi hatta dakhala ahlul jannati manazilahum, tun daga farkon halitta har zuwa lokacin da 'yan aljanna suke shiga gidajensu, wa ahlun nari manazilahum, 'yan wuta suke shiga gidajensu. Allah ka tsare mu. Shine Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 6 shafin 208 yana sharhin hadisin ta'aliqin al-Imam Bukhari da ya kawo na hadisin Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Ibnu Hajar ya ce wa dalla zalika ala annahu akbara fil majlisil wahidi. Abinda zai baka mamaki, a zama ɗaya annabi ya karantar da sahabbai, zama ɗaya, bi jami'i ahwalil makhluqati, duka halayen halittun Allah manzon Allah ya karantar da su, mun zubutu di ila an tafna, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen ta, ila an tub'atha, kuma har ata da mutane a kiyama, har kuma mutane su isa masaukinsu, yan aljanna su je aljanna, yan wuta su shiga wuta. Fashamila dhalika al-ikhbara anil mabda'i wal ma'ashi wal ma'adi, wanda wannan ya nuna kenan annabi ya ba su labarin farkon halitta da yanda rayuwa za ta kasance a nan duniyan bayan tafiyar manzon Allah, da makomar mutane a ranar tashin kiyama. To a nan shine Ibn Hajar yake gargaɗi, ya ce za ka yi mamaki ka ce za a yi a ce an gaya wa mutum ilimin duniya tun daga farko har ƙarshe, kuma annabi ya iya karantar da sahabbai kuma a zama ɗaya. Sai ce wa fi taysiri iradi zalika kullihi fi majlisin wahidin min khawariqil adati. Wannan yana cikin mu'jizozin Annabi Muhammad, wannan yana cikin mu'jizar manzon Allah. Kar ka manta, wannan abu ne da ikon Allah. Shi Allah subhanahu wa ta'ala in ya tashi ba ma bawa ilimi baya buƙatar karantarwa. Idan Allah ya yi nufi sai ya buɗe ƙwaƙwalwar bawa ya cusa ilimin nan take. Saboda haka in aka ce maka annabi ya faɗa, to zuciyarka kan ma ta yi shakka, ka gaskanta maganar manzon Allah. Ya ce amrun azimun, al'amari ne mai girma. Amma sai Ibn Hajar ya ce bari baka wani mamaki, wani abun mamaki wanda labari ne wanda zai nuna maka wannan ma kaɗan ne. In ka dubi kyautar da Allah ya yi ma Annabi Muhammad, ya qarubu min zalika ma kauni mu'jizatihi la miryata fi kasratiha. Idan ana maganar mu'jizozin manzon Allah, ba mai shakkan yawansu, ba a haɗa mu'jizar manzon Allah da ta wani annabin Allah. Mu'jizar manzon Allah tana gaba da dukkan annabawan Allah. Saboda haka yasa malamai suka yi ta rubuta littafai saboda yawan mu'jizozin Annabi Muhammad. Amma idan ka dubi tarihin annabawa, zaka ga wani annabin mu'jizarsa ɗaya ce, wani biyu, wani uku. Amma shi manzon Allah, wallahi rubuta mu'jizarsa ake. Akwai masu cewa mu'jizar manzon Allah ta kai 1000, akwai waɗanda ke ganin mu'jizar ta wuce ma 1000. Sai ce daga cikin mu'jizozin da Allah ya ma annabi, u'tiya jawami alkalimi, Allah ya masa kyautar dunkula magana. Wannan ya inganta daga manzon Allah, sahabbai sun ba da labari. Me yasa kake gani maganganun annabi kaɗan ne, amma littafan da aka rubuta a kai zuwa yau ba su kirguwa? Har yanzu karatu ake game da maganar manzon Allah saboda baiwar da Allah ya masa. Annabi yana dunkula magana wanda warware ta sai an tara malaman duniya. Wannan hikima ce ta Allah da kuma baiwa da Allah ya bashi, saboda ya mar kyautan da bai ma wani annabi ba. Shine annabi na ƙarshe wanda ba za a kawo wani a bayansa ba har zuwa tashin kiyama. Saboda haka sai Allah ya bashi iya magana, wanda wannan iya maganar yasa kake ganin duniya tana karɓansa gabas da yamma, kudu da arewa, ba baƙar fata ba farin fata. Duk wanda ya ji maganar manzon Allah ya san gaskiya ce. Baka taɓa ganinsa ba kuma baka ma jin yarensa, amma ka karɓi addininsa saboda ainihin baiwar da Allah ya masa. Shine sai ya ce to ga misali da hadisin da ya zo a cikin Sunan Tirmizi.
Al-Imamu Tirmizi musamman ya rubuta babi, ta kawo hadisin. Sunan babin: ma ja'a anna Allah kataba kitaban li ahli aljannati wa ahli nari. Allah ya rubuta littafi, littafi ne na 'yan aljanna, Allah ka samu na ciki. Allah ya rubuta wani littafi na 'yan wuta, Allah da kansa ya rubuta. Sunan babin kenan, yana Sunan Tirmizi. Sai kawo hadisin Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin bin al-Asi ya ce kharaja alaina Rasulullah, wata rana manzon Allah ya fito gare mu, wa fi yadihi kitabani, a hannunsa akwai littafai guda biyu. Annabi yana riƙe da littafai guda biyu, ba su taba ganin su ba, babu wanda ya taba ganin waɗannan littafan. Da annabi ya fito sai ya ce a tadruna ma hazanil kitabani, ko kun san waɗannan littafan? Fakulna, sai muka ce la ya Rasulallah illa an tukhbirana, ba mu sani ba, sai dai fa in zaka ba mu labari. Faƙala lillazi fi yadihi al-yumna, sai manzon Allah ya daga littafi guda da damansa ya ce haza kitabun min rabbil alamin, wannan littafi da kuka ga na riƙe daga wajen Allah ne mahaliccin talikai. Kaga ba littafi ne da aka rubuta shi a duniya ba, littafi ne da aka kawo wa manzon Allah daga wajen Allah. Sai annabi ya ce fihi asma'u ahlil jannati, wannan littafi da kuke gani duk 'yan aljanna sunayen suna ciki. Kuma ba a tsaya haka ba, wa asma'u aba'ihim, da ma sunan iyayensu, wa qaba'ilihim, da ma sunan kabilunsu. Duk wanda zai shiga aljanna sunansa yana littafin nan. Sannan ba wai sunaye aka jera kadai ba, har ma da sunayen iyaye da kabila da bayanin ka filla filla yana cikin littafin. In dai za ka shiga aljanna to sunanka yana ciki. Sai manzon Allah ya ce summa ujmila ala akhirihim, hatta mutum na ƙarshe an riga an rubuta, saboda haka babu saura, in ji manzon Allah. Fala yuzadu fihim wala yunqasu minhum abadan. Manzon Allah ya ce ba za a ƙara ba kuma ba za a rage ba har abada. Sun maƙala lillazi fi shimalihi, sai manzon Allah ya ɗaga ɗaya littafin yana hagunsa. Haza kitabun min rabbil alamin, shi ma wannan littafi daga wajen Allah mahaliccin talikai ne. Wa fihi asma'u ahlin nar, wannan littafin cikinsa akwai sunayen yan wuta, wa asma'u aba'ihim wa qaba'ilihim, da sunayen iyayensu da ƙabilunsu duk suna cikin littafin nan. Thumma ujmila ala akhirihim, an riga an karkare komi, har mutum na ƙarshe wanda zai shiga wuta sunansa yana littafin nan. Manzon Allah ya ce fala yuzadu fihim, babu ƙari, wala yunqasu minhum abadan, ba za a rage komi daga wannan littafin ba har abada. Kaga an riga an gama. Saboda haka Allah ya kawo littafan nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya nuna masa sahabbai. Faqala ashabuhu, sai sahabbai suka ce fa fi mal amalu ya Rasulullah, ashe abin ma an riga an gama tuntuni, list ma yana rubuce, to dan me ma za mu yi aiki ne? Suke gaya wa Annabi. In kana amrun qad furiga minhu, idan an riga an karkare kome, an rubuta ma wanda zai tafi aljanna, wanda zai je wuta, sunansa ma na rubuce, to don me za mu yi aiki? Sai manzon Allah ya ce saddidu wa qaribu, ku dage, ku kamanta, ku matsa kusa. Ai alamar mai tafiya aljanna kenan, alamar sunanka yana list ɗin yan aljanna, za a ga ka dage kana kusantar ayyuka na masu tafiya aljanna. Alamar sunanka yana cikin yan wuta, za a ga ka shantake, babu ruwanka da aiki na mutanen da ke tafiya aljanna. Manzo Allah ya ce fa inna sahibal janna yukhtamu lahu bi amali ahli aljanna. Shi duk mutumin da sunansa yake cikin yan aljanna, to ƙarshen rayuwarsa fa Allah zai sa ya dace da aiki irin na yan aljanna. Wa in amila ayya amali, ko da a farkon rayuwar mutum yayi wani aiki mara kyau, to idan dai Allah ya masa muwafaka yana cikin list ɗin 'yan aljanna, kafin ya mutu Allah zai sa ya gyara halinsa. Saboda haka alamar da za ta nuna maka ka tsira shine za a ga ayyukanka suna kyau. Alamar da za ta nuna maka mutum yana cikin taɓaɓɓu, za ka ga ayyukanka ba su da kyau. Kaga kenan ba zama za a yi ba, dole kuma sai an ƙara aiki. Wannan ilimi ne na Allah, bai shahe mu ba. Allah ya riga ya san makomar kowa, kuma duk mutumin da zai tafi aljanna to aikinsa da zuciyarsa wato suna da kyau. Za ka samu ayyukansa ayyuka ne na ƙwarai, zuciyarsa tunani ne na ƙwarai. Mazan Allah ya ce wa inna sahiban nari yuhtamu lahu bi amali ahlin nar. Shi ko mai tafiya wuta, To za a cika aikinsa ne ƙarshen rayuwarsa da aiki irin na 'yan wuta. Wa in amila ayya amalin, ko da a farkon rayuwarsa ya yi wani aiki mai kyau, za ka samu kafin ya mutu sai ya lalata, saboda dama can zuciyarsa ba mai kyau ba ce. Allah ka tsare mu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ji Amr bin Abdullah bin Amrin ya ce qala bi yadayhi fa nabadhahuma. Manzon Allah sai ya haka da hannuwansa, jefar da hannuwansa ya babu littafan sun tafi. Wannan dama Allah ya kawo ne saboda ya nuna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya karantar da sahabbai su gane al'amarin Allah. Shi ilimin Allah ya wuce ilimin bawa, saboda ka shi Allah ya san farkonka, ya san ƙarshenka, ya ma san makomarka. Allah ka sa makomar mu ta kyau. Shine manzon Allah sai ya ce faraga rabbukum minal ibadi. Ƙarshen magana su kenan. Ya ce wallahi Allah ya karkare komai game da ɗan adam, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya riga ya gama komi game da ɗan adam. Manzon Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri. Wani sashi su tafi aljanna, wani sashi su tafi wuta. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2141, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 848. To idan kana mamakin waɗancan hadisai da muka karanta guda biyu, hadisin Amr bin Akhtab da kuma hadisin Sayyidina Umar bin Khattabi, wanne ne ya fi mamaki akan hadisin Abdullahi bin Amrin, wanda littafin ma aka kawo aka nuna wasu sahabban manzon Allah? Idan aka ce littafi ɗaya, shine abin da Ibn Hajar yake faɗa, ya ce wa wajhu shabahi bainahuma, abin da zai saka kamanta abu biyu ɗin nan, annal awwala fihi taysirul qawl al-kasir fi zaman al-qalil. Amr bin Akhtab ya ce tsakanin sallar asuba da ɓuyan rana Annabi ya gaya mana duk abin da zai auku ga al'ummarsa har zuwa tashin kiyama. To zaka ce kai, a cikin awoyi da ba su wuce 10 ba a faɗi irin wannan bayani mai tsawo shekaru da yawa? Ko yanzu tsakaninmu da manzon Allah shekara 1400, a ce za a yi bayani game da abubuwan da suka auku, kaga ya fi ƙarfin tsakanin sallar asuba zuwa faɗuwar rana. Sai ce to za ka yi mamakin wannan. Wannan ya shafi magana ce mai yawa aka dunkule ta a takaitaccen lokaci. To sai ka koma ga mu'ujizar manzon Allah cewa utiya jawami'ul kalimi. A shi manzon Allah, Allah ya mar kyautan dunkule magana. Wannan kalma sai ta warware maka mushkila. Sai ce to in ka dawo ta sashin littafi fa, wa hadha fihi taysirul jurmil wasi'i fi dharfi ad-dayyiqi. Idan aka ce za a rubuta list na 'yan aljanna, ga yamin girman littafin. Tunda idan aka ce list ɗin 'yan aljanna, ai ba na shekarar ba ne, ana magana tun daga mutumin farko har zuwa mutumin ƙarshe da zai shiga aljanna. A rubuta littafin su kawai, wannan littafin anya a iya ɗaga shi da hannu? Sai ce to kaga kenan abin ba wanda za ka auna shi da hankalinka ba ne, magana ce da ta shafi Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komi, kuma babu abin da ya gagare shi. Dama aikin mumini shine ya gaskanta maganar Allah, ya gaskanta maganar manzon Allah. Wa zahiru qawlihi fa nabadhahuma, Abdullah bin Amr ya ce da Annabi ya gama sai ya jefar da su, wato ya jefar da hannuwansa. Annahuma kana mar'iyaini, da can ana ganin littafan. Lokacin da manzon Allah ya ciro littafan, sahabbai suna gani, amma da ya kaɗe hannunsa ba su ganin littafan, sau daga sun tafi. Wannan ya zo cikin Tuhfatul Ahwazi, mujalla na 7, shafi na 252, saboda hadisin yana Sunan Tirmizi. Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi ne. Daga cikin malaman da suka yi sharhin akwai al-Imam al-Qari, yana cewa wa fihi anna nabdhahuma laysa bi tariqil ihana. Da Abdullahi bin Amrin ya ce Annabi ya jefar da littafan, ba wai sun faɗi a ƙasa ba ne, bare ka ɗauka ana iya jefar da Alƙur'ani ko wani littafi na addini. La, manzon Allah ya kaɗe hannuwansa, isharatun ila annahu nabadhahuma ila alamil gaibi. Manzon Allah ya jefa, shikenan sai aka ba a gansu ba. Summa hadha kulluhu idza kana hunaka kitabun haqiqi. Su a zahiri suna ganin ga littafai haƙiƙa, kuma manzon Allah ya nuna musu, saboda Allah ya matse littafin yanda manzon Allah zai iya riƙe shi. Wa amma ala tamsili fa yakunu ma'ana nabazahuma ya'ni al-yadayn. Idan aka ce Annabi ya jefar da hannuwansa, wannan ba laifi ba ne, ya kaɗe hannuwansa.
Ta yadda su sahabbai suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefar da littafin kuma ba sake ganin shi ba. Mun samu sahabbai mutum biyu, Amr bin Akhtab, sannan ga Sayyidina Umar. To sannan mutum na uku shine Huzaifa, Huzaifa bin Yaman, Allah ya kara masa yarda. Shi ma Huzaifa ya ba da labari. Hadisin Huzaifa yana Sahihu Muslim, Kitabul Fitan wa Asharat Sa'a, babu ikhbarin nabiyyi bima yakunu ila qiyamis sa'a, hadisi na 2789. Yana Sahihul Bukhari, Kitabul Qadari, babu wa kana amrullahi qadaran maqdura, hadisi na 6604. Huzaifa, Allah ya kara masa yarda, ya ce qama fina Rasulullahi maqaman, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, qama fina Rasulullahi maqaman, manzon Allah ya taɓa miƙewa a cikinmu. Wannan miƙewa da annabi ya yi, ma taraka shay'an, bai bar bayanin wani abu ba, ya kunu fi maqamihi zalika, abinda zai auku daga lokacin da annabi ya miƙe ɗin nan, ila qiyami sa'ati, har zuwa ƙarshen duniya, illa haddasa bihi, face sai da manzon Allah ya ba da labari. To kaga an samu sahabi na uku. Huzaifa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya miƙe, duk abin da zai auku daga miƙewarsa zuwa tsayuwar sa'ar ƙarshen duniya, manzon Allah sai da ya faɗa. So kaga hadisin sa sai fi bayani akan hadisin ma Sayyidina Umar. Shine Huzaifa sai ya ce hafizahu man hafizahu, wanda ya kiyaye ya kiyaye, wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya manta ya manta. Amma duk sahabbai sun sani. Sai Huzaifa ya ce qad alimahu ashabi haula'i, waɗannan sahabban yan uwana duk sun sani. Wa innahu la yakunu minhu shay'u qad nasituhu, karatun da manzon Allah ya musu ba wanda za su haddace ba ne, ba wanda za su haddace ba ne. Saboda haka yasa ba laifi ba ne dan wani ya manta. Abinda Sayyidina Umar ya faɗa kenan, ya ce wanda ya manta ya manta. Inda a ce ilimi ne wanda ya zama dole a riƙe, babu sahabin da zai manta. Amma ilimi ne wanda ba dole ba ne su haddace. Saboda haka yasa annabi bai ƙarfafa musu ba. Don haka da yawa sahabbai sun manta. Huzaifa ya ce ni kaina, wa innahu la yakunu minhu shay'u qad nasituhu, daga cikin bayanin da manzon Allah yayi nakan manta wani. Yace amma ina zaune, fa'arahu, sai abu ya auku, sai in ga ya auku yanda annabi ya faɗa mana. Yana aukuwan, fa'azkuruhu, sai in tuna wannan magana ta manzon Allah. Kama yazkuru rajulu wajhar rajuli idza gaba anhu, yadda mutum kai ka san dan uwa yayi tafiya kun daɗe ba ku haɗu ba, idan kun haɗu zaka gane fuskar shi. Yace abin yana aukuwa sai in ga abin kamar yadda manzon Allah ya gaya mana. Yace kamar da can ma na sani ne, ba labari annabi ya bayar ba. Thumma idza ra'ahu Arafa. To kaga bayanin Huzaifa ya nuna cewa abubuwan da suka yi ta aukuwa bayan rasuwar manzon Allah duk sahabbai sun sani, saboda annabi ya ƙirga ya bayyana daki daki ga abubuwan da za su auku har zuwa ƙarshen duniya. Wannan kaga ya zo cikin lafazin Huzaifa, ya zo ta lafazin Amr bin Akhtab, ya zo ta lafazin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Hadisin Huzaifa muttafaqun alai. Akwai riwaya da ta zo ta Idrisul Khawlani, Abu Idrisul Khawlani yana cewa Huzaifa bin Yaman ya taɓa gaya musu su tabi'ai, ya ce musu wallahi inni la'alamun nasi bi kulli fitna hiya ka'ina. Huzaifa ya ce musu, saboda a lokacin bayan rasuwar manzon Allah, bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, Huzaifa yana cikin sahabbai waɗanda ba su mutu da wuri ba, sun yi tsawon rai. Saboda haka sai Huzaifa yana gaya ma almajiransa, ya ce wallahi a duk duniya a yau idan kuna neman wanda ya fi sanin fitina, to wallahi ku zo gurina, in ji Huzaifa. Sai da ya rantse da Allah ya ce na fi duk mutane sanin fitinar da za ta iya aukuwa ga musulmi. Ya ce fi ma baini wa baina sa'ati, in ji Huzaifa. Ya ce in dai fitinar na za ta auku ne tsakanin rayuwa ta zuwa ƙarshen duniya, wallahi in kuna neman wanda ya sani ku zo gare ni. Yana cewa wa ma bi illa an yakuna rasulullahi asarra ilayya fi dhalika shay'an. Yace abin da yasa na faɗa muku haka, Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ga cewar ya yi wa sahabbai huɗuba, sannan ya sirranta, lam yuhaddithu gairi, wanda bai gaya ma wani sahabi ba. Yace walakin Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala wa huwa yuhaddisu majlisan ana fihi anil fitan. Manzon Allah ya yi bayani ga majalisi, wannan majalisi ina cikinsa, Annabi ya yi bayani game da fitintunu da za su auku. Faqala Rasulullah wa huwa ya'uddu fitan, manzon Allah yana ta ƙirga fitintunun da za su auku ga al'ummar shi. Manzon Allah ya ce fitanun salasun, za a samu mafi girman fitina guda uku, la yakadna yazarna shay'an. Waɗannan manyan fitintunu guda uku yana da wuya su ƙyale wani abu, wanda ya tsira mutum ne kaɗan waɗanda ke tsira da imaninsu idan wannan fitina ta zo. Allah ka tsare mu. Wa min hunna fitanun kariyahi saifi. Manzon Allah ya ce daga cikin fitintunun da za su samu al'ummar shi akwai fitintunu da suke kama da guguwa, guguwar da take kadawa da rani. In ta kada, mutum ɗaya zai tsira, mutum ɗaya ne wanda zai tsira. Manzon Allah ya ce min ha sigarun wa min ha kibarun. Waɗannan fitintunu da za su samu al'ummar shi akwai ƙanana, akwai manya. Sai Huzaifa ya ce fa zahaba ula'ikar rahatu kulluhum gairi. Kowannan taron da Annabi ya gaya mana fitintunun da za su aukun, sahabban da ke wannan majalisi duk sun rasu, yanzu ni kaɗai na saura. Shi ne Huzaifa ya ce to idan ma kuna neman sanin fitina, ku zo ku tambaye ni. A wata riwaya ya ce akhbarani Rasulullah, manzon Allah ya bani labari, bima huwa ka'inun, abin da zai iya aukuwa, ila an taquma sa'atu, har dai sa'ar ƙarshe na duniya ta tsaya. Fama minhu shay'un illa qad sa'altuhu. Duk bayanin da manzon Allah ya min ni da shi sai da na mar tambaya. Idan Annabi ya ce wannan fitina za ta auku, sai in yi mar tambaya akan fitinan, in ji Huzaifa. So baya ga cewar Annabi ya gaya masa habbai gaba ɗaya, Huzaifa yana wurin, sannan kuma Annabi ya daɗa karantar da Huzaifa, wanda har ma Huzaifa ya samu damar tambayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce illa anni lam as'alhu ma yukhriju ahlal Madinati min al Madina. Ya ce a fitina ɗaya ce kaɗai manzon Allah da ya mun bayani ban yi mar tambaya akan ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba fitina za ta zo wanda za ta shafi Madina, za ta sa mutanen Madina su bar gari. To sai Huzaifa ya manta ya tambayi manzon Allah, ya ce masa me yasa mutanen Madina za su bar garin Madina? Wannan tambayar kaɗai ya manta bai yi wa manzon Allah ba. Ya ce to duk fitinar da Annabi ya bayani za ta samu musulmai sai da na nemi bayani a kanta, Annabi ya mun bayani, illa dai wannan fitina da za ta samu Madina na manta ban tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kanta ba. Hadisin Huzaifa ɗin yana Sahihu Muslim, yana babu ikhbarin Nabi bima yakunu ila qiyamis sa'a, hadisi na 2891. So kaga kenan waɗannan hadisai dukkan su ingantattu ne daga manzon Allah. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana mujallar na 11 shafin 503 ya ce wa hadha la yunaqidu al-awwal. Kar ka ɗauka bayanin Huzaifa ɗin nan na biyu ya warware bayanin da sahabban nan suka yi na farko. Babu bambanci tsakani. Bi an yuhmala ala majlisaini, wato ba majalisi ɗaya aka samu ba. An samu majalisi da Annabi ya karantar da sahabbai kamar yadda ya zo cikin hadisin Amr bin Akhtab da kuma hadisin Sayyidina Umar. To sannan kuma an samu lokacin da manzon Allah ya zauna da Huzaifa ya mar bayani filla filla, ya'ani a ammu min al-murad bisani, wanda bayaninsa ya zamanto ya fi gamewa akan bayanin da Annabi ya masa sahabbai gaba ɗayansu. An samu sahabbai uku. Sai sahabi na huɗu shine Malik bin Rabi'a As-Saluli, Allah ya kara masa yarda. Malik bin Rabi'ata As-Saluli ya ce kunna ma'a Rasulillahi fi safarin, mun taɓa kasancewa tare da manzon Allah a wata tafiya. Fa asaraina lailata, muka yi ta tafiya tsawon dare, cikin dare ana tafiya. Falamma kana fi wajhi subhi, lokacin da asubahi ta karatu, lokacin sallar asuba da ya karatu, nazala Rasulullah, sai manzon Allah ya sauko daga kan abin hawansa. Aka yi sansani, fanama, sai manzon Allah ya bacci. Wa naman nasu, mutane suka yi bacci. Wannan hadisin yana da bayani mai tsawo, yana littafan fikihu. Wannan karo Shine kadai aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya makara a rayuwarsa, bai yi sallar asubahi akan lokaci ba. Falam yastayqiz illa bishamsi qad tala'at alaina. Manzon Allah bai farka ba face rana ta bullo akan mu. Fa amara Rasulullahi almu'azzin, sai manzon Allah ya umarni ga ladan, shine Bilal. Fa azzana, ladan ya kira sallah. Ashe kaga ita kiran sallah ana rama ta, amma kiran sallan farko ba a rama shi. Da ana rama na farko, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Bilal ya yi kiran sallan farko, tun da kira biyu ne ake a cikin dare. Amma wannan kira da ake yin sa domin a yi sallah, shi kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi. Fa'azzana, Bilal ya kira sallah bayan rana ta fito. Amma kaga abin da ya sa aka yi, saboda a wurin a daji ne. Inda a ce a cikin gari ne, idan masallacin kuma ba su kira sallah ba, wani masallacin ya kira. Saboda haka ya ɗauke, ba sai an sake kiran sallah a wani masallacin ba. Bayan an kira sallah, thumma salla raka'atayn qabla al-fajr, sai manzon Allah ya fara raka'atul fajr. Kaga rana ta fito, amma sai da Annabi ya fara raka'atul fajr. Thumma amarahu, sai Annabi ya umarni ga Bilal, fa aqama, ya tada iqamar sallah. Thumma salla bin sai aka yi mutane sallah. Wannan yasa malamai suke cewa ko da ka makara kuma ko da rana tana fitowa ne, idan za ka yi sallar asuba sai ka fara da raka'atul fajr. Ko da ka makara ne, ka fara da raka'atul fajr. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Thumma salla bin nasi, bayan an gama sallah, thumma haddasana, sai manzon Allah ya kama ba mu labari, ya karantar da mu ma huwa ka'inun hatta taquma sa'atu, duk abin da zai auku har sa'ar ƙarshe na duniya ta tsaya. Manzon, kaga an samu karo na uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama sallah ya karantar da sahabbai abubuwa da za su auku har zuwa sa'ar ƙarshe na duniya. Wannan hadisin yana Sunanun Nasa'i, a Sunanul Kubra, kaifa yuqdal fa'ita min as-salati, sunan babin kenan. Al-Imam Nasa'i yayi babi, ya za a rama sallah idan ta kubuce. Ya nuna babu bambanci, yanda ake yin ta akan lokaci haka za a rama ta. Hadisin yana Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisin 605. Kaga an samu sahabbai huɗu. Hadisin Malik bin Rabi'a as-Saluli, wannan hadisin ya zo da riwayan sahabbai da yawa, za ka gan shi a littafin hadisai masu yawa. Illa dai hadisin Malik bin Rabi'a shi ya zo da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama sallan ya yi wa mutane bayanin abubuwan da za su auku ga al'ummar shi tun daga wannan lokaci har zuwa tashin kiyama. Mutum na biyar shine Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Abu Sa'idin al-Khudri ya ba da labarin wancan jawabi da Annabi ya masa habbai gaba ɗayansu. To amma shi sai ya datse labarinsa, ya ce salla bina Rasulullahi yawman salatal asr bi naharin. Wata rana Annabi ya mana sallar la'asar da rana, wato ya gaggauta yin la'asar a farkon lokacinta, ya yi ta da sauran haske. Sun makama khatiban, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya kama huɗuba. Falam yada shay'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kyala komi ba, ya kunu in dai abin zai auku, ila qiyami sa'ati, zuwa tsayuwar sa'ar ƙarshen duniya, illa akhbarana bihi, face Annabi ya gaya mana. Wanda shi ne wasu malamai ke ganin wannan ma wani lokaci ne kuma aka sake samu, tunda abin da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa, ya ce sai da Annabi ya yi sallar la'asar, inda a ce tun da safen ne da ya ba da labari shi ma. Don haka wani lokaci ne aka sake samu wanda Annabi ya sake yin bayani ga sahabbansa. Kaga hadisin Malik bin Rabi'at saluli ya gwada cewar Annabi a cikin tafiya ne wancan bayani, amma hadisin Abu Sa'id al-Khudri baya nuna cewa a cikin tafiya ne, saboda Annabi ya yi bayani sai ya gaggauta sallar la'asar a farkon lokaci. Sallar la'asar bi naharin, ya sallaci la'asar da hasken rana da farko a farkon lokacinta. Shi ma Abu Sa'id al-Khudri da ya faɗa sai ya faɗi irin abin da Huzaifa ya faɗa, irin abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Hafizahu man hafizahu, wanda ya haddace ya haddace, wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya manta ya manta. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa kana fi ma qala, Daga cikin bayanin da Annabi ya mana a wannan rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna duniya hulwatun khadira, ita duniya koriya ce mai zaƙi. Idan aka ce koriya, kallanta yana da ban sha'awa. Idan aka ce mai zaƙi, ɗanɗananta yana da daɗi. Manzon Allah ya ba da misalai da abubuwa biyu, alhulwa wa alhulwu wal khadira, wanda wannan ke nuna cewar ita duniya kallanta yana da ban sha'awa, ɗanɗananta yana da daɗi. Sai manzon Allah ya ce wa inna Allah mustakhlifukum fiha, kuma Allah zai yi ta caccanza ku akan doron duniya, a kawo wannan a ɗauke, a kawo wannan a ɗauke. Me yasa Allah ke caccanza ku? Da babu kai sai Allah ya kawo ka, nan gaba za a ɗauke a kawo wani wanda da babu shi. Haka Allah yake tun farkon duniya, ba zai bari ba har ta. Yana ta caccanza mutane, ita duniya dai guda ce. Manzon Allah ya ce abin da Allah yake yi, fanadhirun kaifa ta'malun, yana ganin me za ku yi. Duniyar guda ce, ga ta nan da kyan gani da daɗi, wani an kawo shi bai san rabuwa da ita, amma dole sai ya bata aiko. Duk yanda ya kai ga son duniyar sai ya batta. Allah ya kawo ku ne yana caccanza ku saboda ya dubi yadda za ku yi aiki. Sai manzon Allah ya ce ala, ku sani, fattaqud duniya, ku kiyaye duniya. Kamar yadda ka ganta haka wasu suka ganta kuma suka batta. Saboda ka kai hattara, ka rabu da ita lafiya. Allah ka samu iya. Manzon Allah ya ce wattaqun nisaa, kuma ku kiyaye mata. Saboda shi manzon Allah, Allah ya sanar da shi babban fitinar da ta hallaka mutane da yawa, ita ce fitinar mata. Wa kana fi ma qala Abu Sa'id al-Khudri, ya ce cikin bayanin da manzon Allah ya mana a wannan rana, ya ce ala, ku sani, la yamna anna rajulan haibatun nasi an yaqula bi haqqin idza alimahu. Kada tsoron mutane ya hana mutum idan ya san wata gaskiya ya ƙi faɗanta, in ji manzon Allah. Saboda kana tsoron mutane, kana tsoron jama'a, ka san wata gaskiya ka kasa faɗa. Manzon Allah ya ce kar ku yadda. Lokacin da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗi wannan, shi ma Abu Sa'id al-Khudri yana cikin sahabbai da suka mutu a ƙarshe, yana cikin sahabbai waɗanda su ne ƙarshen mutuwa. Allah ya ƙara musu yarda. Saboda haka yasa da shi da su Huzaifa da su Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, su Abdullahi bin Zubair, waɗannan su dama a zamanin manzon Allah matasa ne, matasa ne. Saboda haka sai ya zamanto sun yi tsawon rai. A lokacin da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, kar ku yadda saboda tsoron mutane mutum ya san gaskiya ya ƙi faɗanta. Da ya faɗi haka, fa baka, sai ya shiru ya kama kuka. Shi Abu Sa'id al-Khudri, fa baka Abu Sa'idin, ya dinga kuka. Sannan sai ya ce qad wallahi ra'ayna ashiya'a, wallahi bayan tafiyar manzon Allah mun ga abubuwa, fahimna, kuma mun ji tsoron mu faɗa ɗin. Shi yasa ya fashe da kuka, yana gaya ma almajiransa, ya ce manzon Allah ya ce kar ku yadda idan mutum ya san gaskiya saboda tsoron mutane ya ƙi faɗan wannan gaskiya, idan dai zai bi tsarin faɗan gaskiya, saboda ita gaskiya tana da hanyar faɗanta. Shine Abu Sa'id al-Khudri ya kama kuka, ya ce mun ga abubuwa da yawa, amma saboda tsoron masu mulki mun ƙi faɗa. Sai ya ci gaba da bayaninsa, ya ce fa kana fi ma qala, daga cikin bayani da manzon Allah ya yi a wannan rana, Annabi ya ce ala, ku sani, innahu yunsabu li kulli gadirin liwa'un yawmal qiyama. Duk mayaudari sai an kafa mar tuta a ranar tashin kiyama, in ji manzon Allah. Don mutumin da ya yaudara za a kafa masa tuta a ranar kiyama bi qadri gadratihi, gwargwadon yaudararsa, gwargwadon tutan, girman tutan da za a kafa mishi. To sai manzon Allah ya ce wala gadrata a'zamu min gadrati imamin amatin. Babu yaudarar da tafi girma irin yaudarar shugaba ga talakawan shi. Wannan yaudara ita ce mafi muni, yaudara ce wanda ta fi kowace yaudara muni saboda ta shafi mulki. Manzon Allah ya ce yurkazu liwa'uhu inda istihi, a ranar kiyama duk wani shugaba sai an kafa mar tuta a daidai duwawunsa, daidai inda yake tsaye Allah zai kafa mar tuta, an a rubuce ga wane shugaban su wane mayaudari. Fa a yau mutum nawa zai alkawari har ma da rantsuwa zai yi gaskiya amma ba zai yi ta ba.
Tun ranar da ya yi alkawarin, zuciyarsa tana kudurta mar yaudara zai yi, shi da kansa ya san yaudara zai yi. Allah ka tsare mu. Abu Sa'id al-Khudri ya ce, fa kana fi ma hafizna yawma izin, daga cikin abin da muka iya haddacewa na maganar manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku sani, inna bani Adam khuliqu ala tabaqatin shatta, su mutane an halicce su ne martabobi daban-daban. Faminhum man yuladu mu'minan, daga cikin mutane akwai wanda za a haife shi mumini ne, wa Yahya mu'minan, zai rayu yana mumini, wa yamutu mu'minan, kuma zai mutu yana mumini. Allah ka samu dace da wannan. Wa minhum man yuladu kafiran, akwai wanda kuma za a haife shi kafiri ne, wa Yahya kafiran, ya rayu yana kafiri, wa yamutu kafiran, ya mutu yana kafiri. Allah ka tsare. Wa minhum man yuladu mu'minan, akwai wanda za a haife shi mumini ne, wa Yahya mu'minan, ya rayu mumini, wa yamutu kafiran, amma zai mutu kafiri. Wa minhum man yuladu kafiran, akwai wanda za a haife shi kafiri, wa Yahya kafiran, ya rayu yana kafiri, wa yamutu mu'minan, amma kafin ya mutu Allah sai ya nufe shi da imani. Sai manzon Allah ya ce, ala wa inna minhum, daga cikin mutane zaka ga akwai albati alghadabi sari alfai'i, zaka ga mutum mai wahalar yayi fushi, yana da wahala a ga bacin ransa, idan ma kuma ransa ya ɓaci nan da nan sai ya huce. Wato Annabi yana nuna mana cewa su mutane halitta su ba ɗaya bace. Kai dai zaka ga mutum ka ɗauka duk iri ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Halittar daban-daban ce, ɗabi'ar ma ba guda ɗaya ba ce. Akwai wanda ke da wahalar fushi, sannan in ma ya samu ɓacin rai ɗin, sari alfai'i, nan da nan sai ya huce. Wa minhu sari'ul gababi sari'ul fai'i, akwai wanda yake da saurin fushi sannan kuma yana da saurin hucewa. Sai manzo Allah ya ce, fatilka bitilka, waɗannan to ai ba laifi. Mutum wanda yana da wahalar yayi fushi, nan da nan ya huce, kaga wannan yayi sa'a. Mutumin da ya zamanto yana da saurin fushi amma akwai saurin hucewa, kaga shi ma zai tsira. Sai manzon Allah ya ce, ala wa inna minhum sari al-ghadabi, amma ai cikin mutane akwai mai saurin fushi, bati alfai'i, kuma akwai wahalar ya huce. So wani mutumin in ransa ya ɓaci game da kai, sai ai shekaru bai huce ba, ai ta gaba, to wannan gabar sai ta kai shi wuta. Allah ka tsare mu. Ala, sai manzon Allah ya ce, ku sani, khairuhum, mafi alkhairi, bati'ul ghadabi sari'ul fai'i, shine mutumin da yana da wahala yayi fushi, in yayi fushin kuma nan da nan sai ya huce. Ala, manzon Allah ya ce, wa sharruhum, mafi sharrin mutane, sari'ul ghadabi bati'ul fai'i, shine mutumin da ke da saurin fushi sannan akwai wahalar yafewa. Manzon Allah ya ce wannan shine mafi sharri, saboda idan baka yafe da wuri ba zaka riƙe musulmi a ranka, ba mamaki ma ya nemi yafewarka. Dan zaka ga wani idan aka samu saɓani zai ce wani ka yafe ma, amma sai ce ba zai yafe ba. To wannan kin yafewar idan hakkinka ne ba laifi ba ne, amma ƙiyayyar da ka sa ma ranka sai ta hana ka samun gafaran Allah. Kaga kenan ya zama sharri gare shi. Wato hadisin yana da tsawo, shi kansa Abu Sa'id al-Khudri yana ba da labari, ya ce a ƙarshe Annabi ya ce wa innal ya ce ala wa innal ghadaba jamratun fi qalbi ibni Adam, wato fushi, bacin rai, kamar gawayi ne a zuciyar ɗan adam, kamar gaushi ne, gaushi na wuta. Amma ra'aitum ila humrati ainihi, ya ce ba kwa ganin yadda idanun mutum suke zama jajaye, wantifahi audajihi, kuna ganin jijiyoyin wuyan mutum sukan kumbura idan ransa ya ɓaci. Manzo Allah ya ce man ahassa bi shay'in min dhalika falyasad bil ardi, idan kaga alamar haka to ka nemi wuri ka zauna, ka daina yawan magana idan ranka ya ɓaci. A lokacin da Annabi yake faɗin wannan magana, Abu Sa'id al-Khudri ya ce waja'alna naltafitu ila shamsi, sai muna ta hangen rana, hal baqiya min ha shay'un, kai anya ranan nan ko akwai saura, kiris ya rage za ta buya. Manzon Allah yana kallon sahabbai sai ya ce musu, ala, ku sani, innahu lam yabqa min ad-dunya fi ma madha minha, in za a kwatanta duniya abin da ya rage mata, sai manzon Allah ya ce bai wuce illa kama baqiya min yawmikum hadha fi ma madha minhu. Idan zaka kwatanta farkon duniya zuwa yau da abin da ya rage ma duniya zuwa ƙarshe, sai manzon Allah ya ce kamar abin da ya rage ma ranan nan ta ɓuya ne a yanzu. Wato duniyar an gama da ita. So duk abin da kake gani na daɗi na duniya, wallahi bai kai baya ba. Wannan Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani.
Saboda shi Allah, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ita duniya wurin jarabawa ce. Idan aka kawo mutane suka yi zamaninsu, sai Allah ya shafe su. Idan ya shafe, bai barin alama. Saboda haka yasa yanzu in ka ɗauki tarihin duniya, zaka ga da wuya a samu tarihin da ya wuce shekara 10,000. Shekara 10,000 sai a ce maka ai to daga nan wai babu ma tarihi. Ina, akwai tarihi. Duniyar ka ce iyakarta shekara 10,000, ta fi haka. Amma Allah da yake ya shirya duniya dan ya jaraba kowa, sai ya ɓatar da technology na da, sai ya fitar muku sabo. Idan ya fitar, sai ku riƙa ɗauka ai daga kanku ba a taɓa samun masu ilimi ba, wanda wannan ke zama sababi na halaka ga wasu mutane. Allah ka tsare mu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sunan al-Imam Tirmizi, Sunan Tirmizi, yana babu ma ja'a fi ma akhbara an-nabiyyu, abin da annabi ya ba da labari, ashabahu, ga sahabbansa, fi ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sunan Tirmizi. Al-Imam Tirmizi bayan ya kawo hadisin, ya ƙirga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ba da labari. Ya ce wa fil babi an Huzaifa, an samu hadisi daga Huzaifa bin al-Yaman, ya ba da labari game da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abubuwan da za su auku zuwa ƙarshen duniya. Sannan akwai sahabi da ake kiransa Abu Maryam, shine Amr bin Murra al-Juhani. Sannan ya ce akwai Abu Zaid bin Akhtab, ya ce akwai Al-Mughira bin Shu'ba. Bai ma kawo hadisin Sayyidina Umar ba. So daga cikin waɗannan mutum biyu ne waɗanda na kasa gano hadisin nasu ta bayanin al-Imam Tirmizi, shine Abu Maryam Amr bin Murra al-Juhani da kuma hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, wanda ya ba da labarin hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai, wanda ya musu bayanin abubuwan da za su auku zuwa ƙarshen duniya. Al-Imam Tirmizi ya ce kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri hadithun hasanun sahihun. Shi wannan hadisin wani sashinsa yana Sahihu Muslim. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri zaka gani a Kitabur Riqaq, babu aksari ahli jannati al-fuqara, hadisi na 2742. Amma a cikin hadisin akwai riwayoyi da kuma kalmomi da aka samu, talafuzzan da suka zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, waɗanda wasu malamai ke ganin ba su inganta ba. Zaka gani a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2927, da Da'ifu Targhib, hadisi na 1641. Malamai sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin abubuwan da za su auku har zuwa ƙarshen duniya. Hadisin ya kai haddin attawatur. Idan aka ce hadisi ya kai haddi na attawatur, ƙaryata shi yana taɓa imani. Allah ka tsare mu. Saboda haka in ka dubi littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, Allah ya mishi rahama, ya mujallar na farko shafin 330, Alqadi Iyad a littafin Ashifa yayi babi, shine babi na 24 a littafin Ashifa, ya ce wa min zalika ma attala'a alaihi min al-ghuyub. Wato daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, attala'a alaihi min al-ghuyub, ya tsinkayar da shi wasu abubuwa da suka shafi gaibi, wa ma yakuna, abin da zai auku har zuwa ƙarshen duniya. Wal ahadithu fi hadha al-bab baharun la yudraku qa'ruhu. Yace hadisan suna da yawa, wala yanzifu gamruhu, hadisan suna da yawa ta yanda kamar teku ne baka isa ƙarƙashinta. Yace kuma baka iya kamfatan ruwan teku a ce ka yashe ta. Wato ilimi ne wanda yake tabbatacce, ƙaryata shi kamar ƙaryata addinin Musulunci ne. Wa hadhihi al-mu'jiza min jumlati mu'jizatihi al-ma'luma. Wannan mu'jiza ta Annabi yana cikin mu'jizozin Annabi wanda an riga an san su. Malaman sunna sun yadda da wannan alal qat'il wasil ilaina. Babu shakka hadisai ne da sun tabbata ingantattu, sun iso gare mu daga manzon Allah. Ya ce khabaruha ala tawatur, saboda haka labarin da aka samu ya kai haddin at-tawatur, li kasarati ruwatiha, Saboda yawan malaman da suka ruwaito waɗannan hadisai, wattifaqi ma'aniha alal ittila'i alal gaibi, cewa Allah ya tsinkayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi wato ilimin gaibi tsakaninsa da abin da zai auku har zuwa ƙarshen duniya. Sannan akwai Abul Abbas al-Qurtubi mai sharhin Sahihu Muslim, al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim, a juz'i na 7 shafi na 219, ya ce wannan kadai ya isa ka gane iliminka ba za a haɗa shi da ilimin sahabban manzon Allah ba. Wa bi hadha yu'lam anna ashabahu kana indahum min ilmi al-kawa'in al-hadisa ila yawm al-qiyamah. Sahabbai suna da wani ilimi wanda babu mai shi sai su, saboda karantarwar da manzon Allah ya musu na ilimin da abubuwan da za su auku zuwa ƙarshen duniya. Al-Imam al-Qurtubi ya ce al-ilmul kasir, ilimin da sahabbai suke da shi yana da yawan gaske, wal hazzul wafir, rabo ne mai girma, babu wanda ya dace da wannan rabo sai wanda ya zauna da manzon Allah. Lakin lam yushayyi'uha, ya ce amma za ka yi tambaya, yaya sahabbai ba su karantar da wannan ilimin ba? Babu shakka wannan ilimi ba a karantar da shi ba. Me dalili? Yace laysat min ahadisul ahkam. Saboda me? Wannan bayani ne da Annabi ya yi cewa abu kaza zai auku, abu kaza zai auku, fitina kaza, bai shafi hukunci ba. Tunda bai shafi hukunci ba, ba ilimi ne da ya zama wajibi su isar da shi ga mutane ba. Wa ma kana fiha shay'un min dhalika haddasu bihi. Amma duk abin da ya shafi abin da Annabi ya musu bayani na abubuwan da za su auku, idan akwai hukunci to zaka ga za su yi bayani. Don haka ba su warware maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Abu na biyu wanda ya kamata mu sani game da wannan matsala, wato shine kalmar da al-Imamul Barbahari ya kawo, ya ce atla'a nabiyahu, Allah ya tsinkayar da annabinsa. Wannan kalma ta atla'a zaka ga duk malaman suna amfani da ita. Ba a cewa Annabi ya san gaibi, a'a, malaman suna cewa Allah ya tsinkayar da Annabi wani yanki na ilimin gaibi. Saboda haka kalmar da al-Imam Barbahari ya kawo a nan, atla'a nabiyahu, kalma ce ta ilimi. Ya kamata ka gane akwai bambanci da wanda ya ce Annabi ya san gaibi da wanda ya ce Annabi ya tsinkayi gaibi, da bambanci. So in ka dubi bayanin Alqadi Iyad, shi ma haka ya faɗa. In ka dubi bayanin al-Imam Nawawi, duk masu sharhin hadisi, malaman suna za ga suna amfani da wannan kalma ta atla'a. Al-Usaimin akwai littafinsa da ya na Sharhu Riyadis Salihin, a juzu'i na 3 shafi na 94, ya ce laisa ya'lamul gaiba illa ma atla'ahu Allahu alaihi faqat. Ba wai Annabi ya san gaibi ba ne, dole ka san wannan, saboda kar ka yi kuskuren fahimtar ilimin da Allah ya sanar da Annabi sannan ka danganta shi da sanin gaibi. Ba wai gaibi Allah ya sanar da Annabi gaba ɗayansa ba, ma atla'ahu alaihi faqat, Allah ya tsinkayar da Annabi wani yanki na ilimin gaibi. Fa'alamahu Allahu azza wa jalla fi dhalika al-yawmi, a wannan ranan Allah ya sanar da Annabi shay'an min ulumil gaibi al-madiya, abin da ya auku a baya Allah ya sanar da Annabi, wa min al-ghuyubil mustaqbala, abubuwan da za su auku a nan gaba Allah ya sanar da Annabi. Wa akhbara biha, shi ma manzon Allah sai ya karantar da sahabbai. Fa'a'lamuna ahfaduna, fa'a'lamuna ahfaduna, inji Sayyidina Umar, haka nan Huzaifa. Ya'ani minna man hafiza wa baqi zalika fi zihnihi. Sayyidina Umar ya ce daga cikin mu akwai wanda ya haddace maganar manzon Allah, saboda haka maganar tana nan tana cikin kwakwalwarsa. Wa minna man lam yahfaz, saboda yawan maganar da Annabi ya musu sai zamanto sahabbai da yawa sun gane ba maganar da za su haddace ba ne. Wa a'lamuhum huwa ahfazuhum, saboda haka wanda ya fi ilimi, sahabbai suna gane wa ya fi ilimi a cikinsu. Ta inda ake ganewa shine mutumin da bai manta bayanin manzon Allah gaba ɗaya na wannan ranar ba. Wanda ko ya dace da wannan siffa shine Huzaifatu bin al-Yamani, Allah ya kara masa yarda, wanda shi da kansa yake faɗa. Wanda wannan shine al-Usaimin ya ce fa fi haza dalilun ala quwwatin nabi. Al-Usaimin ya ce wannan ya nuna maka Annabi yana da ƙarfi, yana da kuzari, yana da nishaɗi. Ya aka yi aka gane?
Hirsuhu ala iblagir risala, da irin ƙoƙarin manzon Allah ya ga ya isar da saƙon Allah ga mutane, hatta qama yawman kamila. Ka taɓa ganin malamin da ya tsaya tsawon yini yana wa'azi bai bari ba, kuma wa'azin nan wato bai ishe shi ba? Manzon sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ke nuna manzon Allah yana da ƙarfin hali ta wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To amma duk Qur'ani, Alqur'ani in ka duba zaka ga yana mana bayani game da al'amarin gaibi. Idan an tashi magana akan gaibi, sai Allah ya ce ma Annabi ga abin da zaka ce. Misali, a Suratu Yunus aya ta 20, wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbih faqul innamal gaibu lillahi. Ka gaya musu gaibi na Allah ne. Fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Haza amrun ilai. Kaga Allah yayi umarni ga Annabi, ka gaya musu gaibi na Allah ne. Fa wajaba nisbatul gaibi ila Allah azza wa jalla. Kuma Annabi ya gaya mana. Saboda haka tunda Allah ya ce ka gaya musu innamal gaibu lillah, gaibi na Allah ne, kaga kenan haramun ne ka danganta ilimin gaibi ga Annabi Muhammad. Allah ya samu gani. Allah ya ce ma Annabi ka gaya musu innamal gaibu lillah, gaibi na Allah ne. Aka kawo innama, wanda ke nuna babu wanda ke da rabo a gaibi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa ba za a ce Annabi ya san gaibi kai tsaye ba, sai a ce Allah ya tsinkayar da Annabi game da ilimin gaibi. Saboda me? Kar a saba maganar Allah da ta zo a cikin Alkur'ani. Fal ashiya'u kulluha qad ahata biha ilma. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya san komi. Don haka malaman sunna suke cewa gaibi iri biyu ne: akwai gaibi al-mutlaq, akwai gaibi an-nisbi. Gaibi al-mutlaq zaka samu Allah Tabaraka wa ta'ala, in za a ce masani, masanin gaibi a Alkur'ani, to za a ce Allah ne. Ba a danganta wannan kalma ga kowa in ba Allah. Wanda wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujalla na 16, shafin 110. Haza huwa al-ghaibul mutlaq an jami'il makhluqin. Saboda haka a cikin Suratul Jinni, Allah maɗaukaki da ya tashi bayani game da shi kansa ya ce alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi. Fala yuzhiru ala gaibihi ahadan. Allah baya bayyana wani abu game da gaibinsa ga wani, illa man irtada min rasulin. Idan kaga an tsinkayar da wani mutum, an sanar da shi wani abu na gaibi, to manzo ne. Saboda haka in Allah ya sanar da gaibi ga wani, akwai hikima. Me yasa aka sanar da manzon Allah wani yanki na gaibi? Saboda sako da zai isar da shi ga sahabbansa. Kuma idan aka sanar da Annabi din, to ba za a bar shi ba. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai an hada shi da masu gadi. Me yasa? Liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim. Saboda Allah ya tabbatar waɗannan manzanni sun isar da sakonnin Allah. Wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulli shay'in adada. Wanda shi ake ce ma al-gaibul mutlaq. Da an ce alimul gaibi, sai a ce Allah ne masanin gaibi. A Qur'ani babu masanin gaibi in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. To amma akwai al-gaibul muqayyad, gaibi takaitacce, shine an-nisbi. Takaitaccen gaibi shine wanda an sanar da wani, ba a sanar da wani ba. Kuma ba Annabi kaɗai ba, mala'iku akan sanar da su wani ilimi wanda mutane ba sani ba. Aljanu akan sanar da su wani ilimi wanda mutane ba sani ba. Hatta a mutanen zaka samu likita ya san wani ilimi wanda wani bai sani ba. So kaga anan likita yana iya cewa yana da wani ilimi kuma gaibi ne gare ka tunda kai baka sani ba. Wannan shi ake kira algaibun nisbi, akan ce masa algaibul muqayyad. Amma algaibul mutlaq ya tsaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka ce masa alimul gaibi wash shahada, wanda zaka gani a cikin Alqur'ani. Alimul gaibi wash shahada, Allah shine masanin gaibi, Allah shine masanin abin da ya bayyana. Sannan akwai lafazi na biyu, ana ce ma Allah allamul guyubu. Allamul guyubi, Allah masanin abin da ya ɓuya, masanin gaibobi. Wannan ya zo a Suratul Ma'ida aya ta 109. Yawma yajma'u Allahu rusula, ranar da Allah zai tattaro manzanni, fa yaqulu ma za ujibtum, zai tambaye su wace amsa aka baku. Za a tambayi manzannin Allah. Kalu, za su ce la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Manzanni kaf amsar da za su ba mu Allah kenan. Manzanni za su ce ba mu da wani sani, saboda lokacin Annabi yana da rai ya san Karɓan da awarsa da aka yi, amma bayan ya rasu fa ba zai sani ba. Shine suka ce Allah kai ne masanin gaibobi. Duk manzannin Allah suka ba mu Allah wannan siffa. Idan aka ce duk manzannin Allah kenan hadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Duk manzanni za a musu wannan tambaya. Amsar da za su bayar, la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Kaga nan sun tabbatar Allah shine kadai allamul ghuyub. In ka dawo aya ta 116 har yanzu dai a suratul Ma'ida, lokacin da Allah ya ware Annabi Isa alaihi salam, aka yi mai tambaya ta musamman saboda bautansa da nasara suka yi. Iz qala Allah ya Isa, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Ya kai Isa dan Maryam, kai ne ka ce wa mutane su bauta maka da kai da mahaifiyarka a bar bautan Allah? Annabi Isa zai ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Ba zai taɓa yiwuwa in faɗi maganar da bani da haƙƙi a kanta ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. In ko na faɗa to ka sani. In na taɓa faɗa na ce a bauta min, a bauta wa mahaifiyata, in na taɓa faɗa ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Sai ya ce innaka anta allamul ghuyub. Ai Allah kai ne masanin gaibi, abin da ya buya ga bayi. In ka dawo suratul Tauba aya ta 78, Allah ya ce alam ya alamu anna Allah ya alamu sirrahum wa najwahum. Shin mutane ba sani ba Allah ya san abin da suka ɓoye, Allah ya san ganawarsu? Wa anna Allah allamul ghuyub, kuma Allah shine masanin gaibobi. A suratu Saba'i aya ta 48, qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajriya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Qul inna rabbi yaqzifu bil haqqi allamul ghuyub. Nan ma Allah ya tabbatar da allamul ghuyub Allah ne. So duk inda kaga allamul ghuyub a cikin Alqur'ani, Allah subhanahu wataala shi kadai ne. Idan aka ce alimul gaibi, Allah ne. Allamul ghuyub Allah ne. Kuma Allah tabaraka wataala bai kyala annabi ba sai da ya masa umarni. In ka dubi Alqur'ani zaka ga wurare da yawa. A suratun Namli aya ta 65, Allah ya ce ma annabi qul, ka gaya musu, la ya'lamu man fis samawati wal ardil gaiba illa Allah. Ka gaya musu, Allah ya ce ma annabi, ka gaya musu babu wanda ke sammai, babu wanda ke cikin ƙasa wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Annabi ya faɗa. Kuma za ka karanta Alkur'ani za ka kawo wannan gurin. An ce ma annabi ya faɗa, kaga ya faɗa, shi yasa ma kake iya karantawa. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Sannan a suratul An'am aya ta 50 ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Wannan yana suratul An'am. Allah ya ce ka gaya musu taskar dukiya ba ta hannuna, tana hannun Allah. Wala a'lamul gaiba, kuma ka gaya musu ban san gaibi ba. Allah ya ce ka gaya musu haka, ban san gaibi ba, la a'lamul gaiba. Saboda haka yanzu idan ka ce annabi ya san gaibi, kamar mutum yana tuhumar maganar Allah ne da umarnin da Allah da kansa ya yi ma Annabi Muhammad. Ka gaya musu, annabi ya faɗa. Me aka ce annabi ya gaya mana? La a'lamul gaiba, ban san gaibi ba, annabi ya faɗa. So shi yasa Ahlus sunna ba su cewa annabi ya san gaibi, domin in ka faɗi haka kamar kana cewa annabi ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda kuma ba zai yiwu ba. Aya ce ta Alqur'ani, Allah ya ce ka gaya musu la a'lamul gaiba, ban san gaibi ba. Manzon Allah sai ya faɗa. In ka dawo suratul A'raf aya ta 188, nan ma Allah ya ce qul, ka gaya musu, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ka gaya musu ban mallaki amfani ma kaina ba, ban mallaki cutarwa ma kaina ba, illa ma sha Allah. Duk abin da ya faru da ni abu ne wanda Allah ya hukunta. Ka gaya musu walau kuntu a'lamul gaiba, inda na san gaibi, lastaksartu min alkhairi, da na tara ma kaina alkhairi mai yawa. Wa ma masani su, ya ce wa ma masani su'u in ana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'min. A suratu Hud aya ta 123, Nan ma Allah ya ce walillahi gaibus samawati wal ardi, duk wani gaibi na sammai da ƙasa na Allah ne. Su kaga kenan an haɗa gaibin duka an mai da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Don haka asali fil umuril gaibiyya, duk abin da ya shafi gaibi a bisa aqida ta ƙwarai, ikhtisasullahu bi ilmiha. Da ana maganar gaibi sai ka bar ma Allah. Idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce lallai Allah ya sanar da annabi, amma ba za ka ce ya sani ba, la. Don in ka ce ya sani, ya koma kuma hakkin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kowanne yana da nasa haƙƙi. Wannan ya zo cikin fatawar lajina, mujallar na farko shafin 122, yana mujallar na farko shafin 346, ilmul magibati min ikhtisasillahi ta'ala. Ilimin gaibi yana daga cikin abin da Allah ya keɓanta da shi, shi kadai. Fala ya'lamuha ahadun min khalqihi, babu wanda ke da ilimin gaibi sai Allah. La jinniyun wala gairuhu, aljani ko dan adam babu shi, illa ma auhallahu bihi ila man sha'a min mala'ikatihi aw rusulihi. Sai dai Allah yakan sanar da mala'ika, yakan sanar da manzanni, daga cikinsu akwai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah maɗaukaki ya sanar da shi. Wannan yana cikin majmu'u fatawa, mujallal na 6 shafin 110. Akwai littafin al-Imam Shatibi, al-Muwafaqat fi usul shari'a. Al-Imam Shatibi yayi magana akan mas'ala ta ilimin gaibi, zaka gani a shafi na 302. Wannan shine abu na biyu wanda ya kamata mu sani, mu lura da bayanin al-Imam al-Barbahari wanda yayi game da ilimin da Allah ya sanar da annabi tattare da abubuwan da za su auku har zuwa ƙarshen duniya. Sai abu na uku wanda shine na ƙarshe. Me hikima? Duk abin da Allah ya yi akwai hikima, babu shakka. Idan aka ce Allah ya sanar da annabi ilimin abubuwan da za su auku ga al'ummar shi tun daga ranar har zuwa ƙarshen duniya, akwai hikima. To me hikima ɗin? Hikimar abubuwa guda biyu ne. Littazkiri, saboda tunatarwa ga musulmai, kuma mu'ujiza ga manzon Allah. Wanda in ka dubi tarihin musulunci, akwai littafai da aka rubuta, waɗanda aka rubuta akan asharatu sa'a, alamomin sa'ar ƙarshe na duniya, waɗanda sun riga sun auku. Wallahi in kana duba su kaga bayanin manzon Allah filla filla, kuma abin ya auku yanda annabi ya faɗa, wannan sai ya ƙara maka imani da yaƙini game da manzon Allah. To wato bayanin akwai hikima. Manzon Allah ya bayyana ga abubuwan da za su faru, hatta mulki da za a yi, manzon Allah sai da ya bayaninsa, yanda musulmai za su yi shugabanci har zuwa ƙarshen duniya, manzon Allah ya bayani. Manzon Allah ya bayyana ma mulkin Sayyiduna Abubakar, Umar, Usman, Sayyiduna Ali, duk ya bayyana, har da yawan shekarun da kowannensu zai yi, adadin shekarun da za su yi, sai da manzon Allah ya faɗa. Kuma duk abin da zai faru na fitintinu, za a kashe Sayyidina Usman, duk waɗannan manzon Allah ya faɗa musu, kuma sun riga sun sani. Saboda haka yasa lokacin da fitina ta zo ga Sayyidina Usman, ya ce a kawo masa wanduna ya dinga sawa, saboda mai kunya ne shi. Bukatarsa shine idan an zo buge shi, kada shure-shurensa ya kai ga tsiraici. Shi damuwar Sayyidina Usman kenan, kar wani ya ga al'aurarsa in ma mutuwarsa ta zo. Saboda haka sanya wanduna ya dinga yi, ya kuma ɗau alkur'ani ya kama karatu. Jama'a suka zo, ka ba mu dama mu yaƙe su, ya ce bai yadda a zubar da jinin mutum guda ba in dai akan shi ne. Allah ya ƙara masa yarda. Saboda ya riga ya sani waɗannan sahabbai suna da yaƙini na bayanan manzon Allah. Saboda haka akwai hikima da ta sa Allah ya karantar da annabi sallallahu alaihi wasallam game da abubuwan da za su auku zuwa ƙarshen zamani. Sannan kuma wannan malamai suna cewa da akan turo annabi bayan annabi, amma shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine na ƙarshe, daga kansa ba za a sake kawo wani annabi ba. To tunda daga kan annabi ba za a kawo wani annabi ba, sai Allah ya ce bari nuna maka al'ummar ka zuwa ƙarshen duniya. Sai ya nuna mar al'ummar da irin zamunna da za a samu, da canjin tsari na rayuwa, da sassan duniyar gaba ɗayanta. Saboda idan manzon Allah zai karantar, ya karantar yanda ya dace da tsawon zamanin nan, kar a samu wani zamani ya taho Wanda wancan sunna da manzon Allah ya kafa a zamanin yana da rai zai kasance ya gagare shi. Saboda haka sai manzon Allah ya tsara addinin a bisa bayanin da Allah ya masa da kuma ilimin da Allah ya nuna mishi. Don haka yasa har zuwa yau, ka gaya min wanda sallah ta gagare shi. Sallar bata gagare mu ba har yanzu, azumin bai gagare mu ba, hajjin bai gagare mu ba, saboda manzon Allah ya ga al'ummarsa gaba ɗaya, sai ya tsara shari'ar yanda ta dace da kowane zamani. So wannan tsari da aka yi ma shari'a yanda ya dace da zamani, sai ya dace da maganar Allah a cikin Alkur'ani: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai ɗora ma rai ya aikata wani aiki ba sai wanda zai iya. Saboda haka daga kan manzon Allah babu sauran annabi. Don haka duk wata al'umma da za ta zo, sai Allah ya nuna rayuwarta ga manzon Allah. Wallahi hatta yanayin da muke ciki manzon Allah ya gani, annabi ya gani. Saboda haka yasa kaga shari'ar muna tafiya da ita gwargwado yanda annabi ya karantar, bata gagare mu ba. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da dai a ce za a samu lokacin da ya kamata mutane su daina wata ibada, wallahi manzon Allah da ya faɗa. Da dai akwai lokacin da wata fitina za ta zo da za a ce ku daina sallah, ku daina haji, billahi al'azim manzon Allah ya gani, da ya ce banda wannan. Babu, saboda manzon Allah ya gani. Wato abin da zai baka misali shine cikin bayanin manzon Allah game da bayyanar ad-Dajjal. Akwai hadisin Annawasu bin Sam'an al-Kilabi. Shi kuma Annawasu bin Sam'an ya ce zakara Rasulullahi Dajjal za ta gadatin, wata rana bayan sallar asubahi manzon Allah sai yawa mutane bayani game da ad-Dajjal. Ya karanta hadisin Annawasu bin Sam'an, yana Sahihu Muslim, yana da tsawo, ba mu da lokacin karanta shi. Amma cikin bayanin manzon Allah lokacin da annabi ya musu bayani game da ad-Dajjal, kaga ad-Dajjal bai bayyana ba. Manzon Allah yana gaya musu nan gaba ad-Dajjal zai bayyana, bayani filla filla. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, wa ma labsuhu fil ardi? Shi wannan mutumin da ake cewa babu fitinar da ta fi tashi, domin tun da Allah ya halicci duniya ba a samu fitina da ta kai ta ad-Dajjal ba. Saboda haka yasa manzon Allah ya yi bayani akan ad-Dajjal, bayanin da ya fi na kowane annabin Allah. Allah ka tsare mu daga sharrinsa. Saboda haka sahabbai sai suka ce, wa ma lubsuhu fil ardi ya Rasulullah? Shi ad-Dajjal ɗin nan in ya fito, wace dadewa zai yi a doron ƙasa? Ga fitinar da girma. Sai manzon Allah ya ce 40 yawman, kwana 40 Allah ya bashi. Iyakan kwanakin da Allah ya bashi kwana 40 ne. Amma sai manzon Allah ya ce yawmun kasana, akwai rana guda wanda tsawonta tsawon shekara ne. Wa yawmun ka shaharin, akwai wata rana guda tsawonta kamar wata guda ne. Wa yawmin ka jum'atin, akwai rana guda tsawonta kamar sati ne. Sai ce wa sa'iru ayyamihi, sauran kwanakin nan da muka gaya muku suna daidai ka ayyamikum, kamar kwanakin ku na yau. Kaga manzon Allah yana bayani filla filla abin da zai auku idan ad-Dajjal ya bayyana. To wannan guri sai sahabbai suka samu matsala. Ya Rasulullah, fazalikal yawmul lazi kasana, wannan rana guda da kace tsawonta ya kai shekara, a takfina fihi salatu yawmin? Idan mun yi sallah biyar a wannan shekarar ta isa? Sai manzo Allah ya ce la. Manzo Allah ya ce a'a, uqduru lahu qadrahu. Manzo Allah ya ce yini guda tsawon shekara, ku kacancana wannan yini guda, ku karkasa yadda kuke sallah a cikinsa. Kaga sai manzon Allah ya yi bayani, amma inda ba su yi tambaya ba zai ƙyale su, saboda ya gane sun fahimta. Amma da yake wannan gaba akwai haɗari, yini guda ne tsawonta ya kai shekara, suka ce mun yi sallah biyar ya isa. Sai manzon Allah ya ce lala, wannan yini ku karkasa yanda sallar ku take, tsakanin asuba da azahar awa nawa ne, tsakanin azahar da la'asar awa nawa ne, tsakanin la'asar da magrib awa nawa ne, tsakanin magrib da isha, tsakanin isha da asubahi. Yini guda tsawon shekara. Amma idan kuka ka cancana lokacin, shikenan, idan aka ɗiba bayan awa kaza sai mu yi azahar, bayan awa kaza sai mu yi la'asar, bayan awa kaza sai mu yi magrib. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu zikirin Dajjal wa sifatihi wa ma ma'ahu. Shine hadisi na 2937, wanda wannan hadisin Ya sa malamai suke gane cewar hikimar da ta sa Allah ya sanar da annabi abubuwan da za su auku zuwa ƙarshen zamani, har ma idan akwai wani abu da ake buƙatar gyara, manzon Allah duk yayi bayani a kansa. Don haka abin da ka ga manzon Allah bai ce komai a kai ba, ka ƙyale shi yanda manzon Allah ya bar duniya yana aikatawa, shine tsira ga musulmi. Allah ya samu gane. Akwai hadisin Abdullahi bin Amr, wani mutum ya zo ya same shi, Abdullahi bin Amr sahabi: "Ma hadha alhadisu alladhi tuhaddisu bihi?" Wannan wani irin hadisi ne kuke karantar da mu? Inna sa'ata taqumu ila kaza wa kaza. Sai ce: "Subhanallah, la ilaha illallah." In ji Abdullahi bin Amr, ya ce: "Laqad hamamtu alla uhaddisa ahadan shay'an abada." Sai ji nake kamar in daina karantar da mutane ma hadisin manzon Allah. Yaya zan faɗa ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ka dinga tantama? Innakum satarawna ba'di qalil. Yace bayan na tafi za ku ga amran aziman, al'amari mai girman gaske, wanda yana daga cikin bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare su. Wato shi wani ne ya zo yana tambayansa, yaya kuke karanta da mutane akwai fitintunu kaza kaza, za a kona Ka'aba, za a rusa ta, za ya kunu kaza, ya kunu kaza. Shine Abdullahi bin Amrin ransa ya ɓaci. Ai annabi, malamai suke cewa idan addajjal ya bayyana sai aka samu wato yini guda tsawonsa ya kai tsawon shekara, to yanda manzon Allah ya faɗa haka za a yi. A dalilin haka yasa aka gane hukuncin sallah a ƙasashen arewa, makuran arewa da kuma makuran kudu, shine toliyar duniya, inda kake tafiya zaka samu ana dare wata 6 ko a yini wata 6. Idan da ba dan wannan hadisin ba, da sai dai mutum ya sallah 5 a wata 6, amma sai ga bayanin manzon Allah. Saboda haka kaga ya gwada in ma dare ya ɗau tsawon wata 6, ba sallah 5 za a yi ba, za a kacancana lokaci kamar yadda manzon Allah ya bayani. So akwai hikima da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato abubuwan da za su auku ga al'ummarsa har zuwa ƙarshen duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana imani, Allah ya tabbatar da mu akan sunna shi, ya tada mu a cikin masoyansa, mabiyansa. Allah ya gafarta mana kurakurai. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi. Shi mai wannan tambayar yana cewa musulmin da bai sallah, baya azumi, amma ya yarda da Allah da manzonsa, to sallah jifa jifa, in dai mutum bai furta kalmar ridda ba, ana ɗaukansa ƙaramin kafiri. Ƙaramin kafiri shine wanda bai riga ya fita musuluncin ba. Kasan kafirci iri biyu ne, akwai babba, akwai ƙarami. Wanda zai sallah jifa jifa bai fita musulunci ba, sai dai idan ya ƙaryata wajibcin sallah, to a lokacin ne mutum yake fita musulunci. Wannan fahimta ita ce mafi inganci, yana Fatawar Lajina, mujallar na 6, shafi na 51. Wannan kuma ya ce shugaba yana da damar ya binciki ayyukan ma'aikatansa, menene hukuncin haka? Wato bincike ba tare da sababi ba shine wanda shari'a take hanawa, amma idan akwai sababi wannan ba laifi ba ne. Idan akwai dalilin da yasa za a binciki mutum saboda tuhuma, shari'a ta tabbatar da halalcin a binciki mutum akan tuhuma. Yana Al'adabu Shar'iyya na Ibn Muflih, mujallar na farko, shafi na 175. Wannan kuma ya ce ga shugaba game da laifin da aka yi ma ƙasa, idan an yi ma ƙasa laifi kamar cin amanar ƙasa ko sace dukiyar baitul mali, shin shugaba yana da damar hukunci? Amsa guda ce. Idan akwai zahiri idan akwai alamar mutum ya ci amana, ka'ida ne shari'a ta halatta a hukunta shi. Amma idan babu alama, abin da shari'a take haramtawa shine zargi, tuhuma akan wato wanda ba shi da babu madogaro, wannan shine ake haramtawa. Yana Majmu'u Fatawa, mujallar 34, shafi na 408. Mai wannan kuma ya ce menene hukuncin yin kabbara idan ana yin karatu, idan wani abu ya ba wa mutum sha'awa? Ai wannan sunnar manzon Allah ce. Idan manzon Allah ya ji daɗi sai ya yi kabbara. Hadisi ne muttafaqun alai. Amma akwai bambanci tsakanin wannan kabbara da kuma zikiri. Da'iman zikiri da addu'a ladabinsu shine yin su shiru. Kabbara kuwa abin da ya sa manzon Allah kan bayyana, yakan bayyana saboda abu ne na sha'awa ya same ka sai kai kabbara, wanda in ba dan ma musulmi ba ne wani ihu zai.
In ka lura, kafirai in sun ji daɗi kururuwa suke. To kai sai kai kabbara, ai wannan abu ne wanda ya fito maka saboda ya fi ƙarfinka. Amma inda a ce zikiri za ka yi, to kamata ya kai zikirin nan a sirrance. Wannan shine ladabi na zikiri. Amma idan abin sha'awa ya same ka, wanda wannan zaka ga misalin shi da yawa a tarihin manzon Allah, misalan suna da yawan gaske. In ka samu Fathul Majid zaka gani, hadisi ne muttafaqun alai, akwai Sahih Bukhari, akwai a Sahihu Muslim. Kamar a Sahih Bukhari hadisi na 271, akwai kuma hadisi na 362, akwai a Sahihu Muslim hadisi na 111 da kuma hadisi na 365. Wannan ya ce mutum ne ya tuba ya bar laifi, shin Allah zai mar azaba duk da haka a kiyama? Ai annabi ya ce at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Manzon Allah ya ce duk wanda ya tuba kamar bai taba laifi ba ne. Wato hikimar Allah, idan ka tuba Allah yana sa a goge laifin. Idan an tashi a kiyama ko hisabi ake, daidai wannan gaba ba mai sani sai shi Allah tsakaninka da shi. Idan ma an sani, idan tubanka ta yi kyau, sai a mai da yawan laifin ya koma yawan lada. Idan da ka yi zunubi miliyan 1 ne, ka samu lada miliyan 1. Amma wannan sai wanda ya dace da rahamar Allah. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3008. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.